نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan rana ta Laraba. Yau muna 26 ga watan Muharram, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 24 ko 24 ga watan 8 shekara ta 2022 miladiya. Kamar yadda muka saba a duk wani rana muna karanta wannan littafi mai suna Fafirru ila Allah, wallafar Al-Sheikh Abu Dharr Al-Qalamuni rahimahullahu ta'ala. Kuma muna cikin wani babi da malam ya kulla dan bayani game da mata da kuma fitinar mata a rayuwar ɗan adam. Kuma ya koro mana shubuhohi da masu ƙoƙarin su zuga mata suke ainihin faɗa wajen ƙoƙarin ganin sun zuga mace ta kangare ma ainihin doka ta Allah subhanahu wa ta'ala, musamman akan abin da ya shafi hijabi da kuma kamewa. Muna cikin shafi na 60. Malam ya mana bayani game da shubhar da suka kawo cewa su suna ganin idan aka ce an saki mata sun shiga ko ina da ina kuma sun sa kayan da suke so ba tare da sarrafa jikinsu ba, sun cuɗanya da maza ba tare da shamaki ba, to idan aka yi haka suka ce wannan zai sa a samu sabawa tsakanin mata da maza. Daman abin da ke kawo sha'awa rashin sabo ne, amma suka cuɗanya suka yamutsa sai ga an saba, sai ga ba bambanci tsakanin mace da namiji, shikenan kowa ya huta kenan, ba sai ta an ta wani rufe-rufe ba ko wani ɓoye-ɓoye. Su malam ya ba su amsan cewa hakan ba ta yiwuwa a ce namiji ya saba da mace, mace ta saba da namiji, yadda namiji yana kallon mace bai jin komai, ita ma ba ta jin komai, ko da ko ta bayyana tsiraicinta, sai in an kai matakin ƙarshe na lalacewa. Amma a matakin farko ba a samu haka, sai in namijin ya ƙoshi da ainihin dukkan wani abu da yake sha'awa na mace ta hanyar haram, matan sun zama masu arhan gasken gaske, to a lokacin sai ka ga ba ruwan shi da ita bayan ya ƙoshi kenan, sai mace ta zama mai arha saboda an zubar da ita akan titi, ba ta da wani kima, kowa ya ganta ya more a banza. So wannan shine halin da in an kai to sai ga namiji ya zauna ga shiga mace amma bai damu ba, saboda macen ba ta da tsada, ko ina ma ga ta nan a banza. So wannan shine abin da mata suke so su kai. Shine yake cewa inna ru'yatal manazir wal mawaqif al jinsiyya fi baldatin kaswaid mathalan, kallon al manazir ababan gani, wal mawaqif da guraren da ake tsayawa, ko kuma wasu mawaqif, wasu matakai aljinsiyya na saduwa tsakanin mace da namiji, fi ballatin a wani gari ka Sweden masalan, kamar Sweden cikin ƙasashen Turawa misali yake bayarwa, to tabaru amran adiyan la yuthiru istigraban, ana ɗaukar wannan a matsayin wani al'amari adiyan, Al'amarin da aka saba gani al'adance. Don kaga mace da gajeren wando, daga ita sai singileti tana yawo. So wannan a ƙasashen Turawa abu ne ba abin mamaki ba ne, an saba gani. So daga za ka ga wannan ya wuce, wannan ya wuce, ba wanda zai tsaya yana kallon ga abin mamaki, sun saba gani. Har akwai wasu hotel ma da aka ce hotel ne na shiga tsirara, mutum zai shiga hotel ɗin sai ya yi tsirara sannan zai shiga. To balantana kuma akan titi dan mace ta sa gajeren wando da singileti tana yawo. La yuthiru istigraban, baya kawo ta da mamaki, wala istihjanan, ko kuma ma ganin munin abin, ba wanda ke ganin an yi wani babban laifi. Binisbati li ulaika alladhina nasha'u aw 'ashu fi tilka al-ajwa, musamman ga su wayancan mutanen da suka taso suka rayu a cikin wannan yanayin. Su wani abu da suka taso suna gani, yasa ba abin mamaki ba ne. Yasa kullum a mujtama'at na musulmai, a garuruwan musulmai, ba a so a saba ganin barna. Yasa abin da malami suke nasi ca akan duk wata barna tun tana yar karama, wannan shine hikima kuma shine daidai. Ba san abin barna sai ta girma hatta taballalat al-ahasis, ya zama mutane sun saba ganin ta. Daga sanda mutane suka saba ganin barna, to duk da zaka yi wa'azi kuma ka ce a daina gallan barnan, to yanzu kai ne abin mamaki, kai ne za a dinga riƙe baki ana mamaki, saboda ka kawo bakon abu, abin da an saba gani yau da gobe. To su tun da suka taso, tun yaro yana yaro, tun mutum yana yaro zai saba ganin mata tsirara, ko akan titi ko a gidajen TV, zai buɗe wasu tashoshin ma ya ga tsiraici a fili. Yasa ba wani abin kyama ba ne. So amma wannan fa hal ya'ni zalika, wannan abin yana nufin annam qad tajawazu tabi'at at-ta'thir bi dawa'il inhiraf wa asbabihi, sun riga sun tsallake ɗabi'a ta tasirantuwa da abubuwan da suke kawo karkacewa da sababansa. Yana nufin Turawa mutane ne kamammu, tunda suna ganin mata tsirara, shikenan duk abin da su gani sha'awar su ba su tashi ba. Hum la yanhattuna ilaiha, ba su gangarawa su lalace zuwa ga wannan barnar. Wala yata'atharuna biha, ba sa tasirantuwa da ita. Ayyu majnunun minan nasi yaqulu hadha, waye wani mahaukaci ne cikin mutane zai faɗi haka? Duk da su Turawan da suka mai da tsiraici ba komai ba, amma kuma sun fi ko ina barna da lalata. Har ma za ka samu lalacewarsu ta kai ta kawo, suna ganin yanzu a ba su dama, ko ma an ba su damar ma namiji ya auri namiji. Ba maganar luwaɗi ake ba, a aure, wane ya auri wane, haka mace ta auri mace. Akwai ƙasashen da sun riga sun yi doka, ba laifi ba ne, su ma suna da ‘yanci. Abin da ya rage kawai shine mace namiji ya auri karya ko mace ta auri karya, abin da mataki na gaba kenan. Tunda hatta wannan ɗin ana kai, akwai wani da ya kai ƙarar matar shi a kotu ɗaya daga cikin ƙasashen Turawa cewa tana kwantawa da kare, saboda shi ya kawo ƙarar kare. Aka ce to shi kenan yanzu za a yi shari'a. Zuba sai an mai shari'a. Aka zo aka yi shari'a tsakanin kare da miji, kuma karen ya yi winning. Aka ce to shi kenan kai sai ka haƙura, kare ya fi ƙarfinka. Duk wannan fa yana faruwa. A irin wannan ƙasashen ake samun zinal aqari, zina tsakanin ƴan uwa wanda babu aure tsakaninsu. Ko ka samu ya da ƙanwa, ai wa da ƙanwashi suna zina, ko uba da ƴarsa, kai har uwa da ɗanta duk an samu. Akwai da aka yi tattauna ta ita bata taɓa jin daɗin ma namiji ba a rayuwarta sai lokacin da ta sadu da ɗanta. Duk irin wannan yana nan. Ga magana kuma saduwa da ainihin dabbobi. So yanzu ka ga masu cewa an aka ban mata su kaka mutane za su saba, to sun saba za su daina barna ne ko barna za ta karu? Karuwa za ta yi. Yasa ƙasashen Turawa za ka ga in ka irga mutum 10, duk mutum 10 da za ka irga, to insha Allah za ka samu mutum uku wanda ba san babansu ba. Haka suke yawo kawai, mata da maza.
Ba su san iyayensu. So wannan shine halin da suka kai. Yace kulluna ya'lamu anna hadha alladhi yamuru bil mashahid al jinsiyya al makshufa hunak, dukkan mun sani cewa wannan mutumin da zai taso ƙasashen da ake fitar da mata tsirara ko suke fitar tsirara, ya wuce yana kallon ababen kallo, al mashahid al jinsiyya, ababen kallo na jinsi, na saduwa tsakanin maza da mata, al makshufa a buɗe, hunaka a wancan ƙasashen, ghairu abi'in biha, kaga kaman bai damu da shi ba, ko za ga bature ya zo wuce ya ga mace da gajeren wando ko kallon ta baya, sai ce to ai kaga ba su damu da mata ba. A'a, wala murtafitun ilaiha, ba zai waiga ya kalla ba saboda ya daɗe yana kallon tun yana yaro ke kallo. Amma kuma kad tajiduhu ba'da sa'atin, zaka same shi bayan wani lokaci, bayan wata sa'a, yumarisul amaliya nafsaha, yana ainihin yin wannan aikin na ainihin zina, ainihin aikin fi makanin akhara, a wani gurin. So ko da kaga ya wuce kan titi bai kalla ba, bai nuna cewa bai damu da abin ba, a'a saba gani ne. Wa hakaza fa inna adamul iktirath, haka abin yake, rashin damuwa wa ta'thir, da rashin tasirantuwa da muke gani bi mazahiril ighra, da abubuwan da a zahiri sukan zuga mutum su saba mutum sha'awa, inna ma huwa natijatu intishari ladha rakhisa, sakamako ne na yaduwar wannan ladha din, wannan daɗin ya yadu a cikin arha, fi kulli makan, a kowane guri komai yayi arha. Bisa inda mata su gane babu addinin da ya mutunta su kamar musulunci, domin su wayannan suna so mata su zama masu arha, ya zama ko ina akwai su. Amma musulunci shi kuma sai ce a'a, mace tana da tsada, sai mutum ya sha wahala, ya biya sadaki, ya yi kaza, ya yi kaza, kafin ta zama halal a gare shi, shi kaɗai kuma. Amma su mata suna da arha a gurinsu. Walaysa natija fahamun muayyan aw jadid lima qad tusiruhu aynahu. Abin da yasa zaka suna wucewa ba su damu da tsiraici ba, arha abin ya musu, bai da kima ne, ba wai sakamako ba ne na wani fahimta ayyananna da suke da shi game da mata, ko sabuwar fahimta ga abin da idan shi ke gani na tsiraici. والذي تصور تحقق الزهد في الجنس دون أن يكون نتيجة لانتشاره وإباحته إنما هو كمن يتصور إمكان زهد الجائع في الطعام بمجرد أن تتناثر أطباقه الشهية أمام عينيه في واجهات المحلات. Yace wallazi yatasawwar, wanda yake tunanin tahaqquq az-zuhd fil jins, a samu zuhud, gudun sha'awa ta jinsi ta saduwa a garin da kuma mata suke yawo a ko'ina da tsirara, duna an yakuna natija lintisharihi, ba dan ba saboda sakamako ba ne na watsuwarsa wa ibahati, da kuma gashi nan ko'ina komai halal ne. Duk nake tunanin cewa ko ƙasashen kafirai ko wanda ba na turawan ba suka na ganin mata tsirara ba su damu da su ba, ba wai saboda abin ya arha ba ne. Yace inna ma huwa misali shi kamar tasawwaru, kamar wanda ke tunanin imkanu zuhdil ja'i, yiwuwar gudun jin yunwa, amma kuma ce ai bai damu da abinci ba, bi mujarradi an tatanathar atbaquhu ash-shahiyya, kawai dan ya ga filet filet na abinci suna ainihin watsuwa a gaban shi, amma ma'ainihi an fito da su a gaban idansa, fi wajihatil mahallat, a gaban guraren sai da abinci, an yamini shari'i wa yasarihi, a daman titi da kuma hagunsa. Kaga mai jin yunwa in ya zo wucewa ya ga gidajen abinci ana ta fito da abinci mai daɗi, ganin abincin zai sa ya ji bai shawar abincin? Ba zai sa ba ko? Ganin abincin ma zai ƙara mai mene? Sha'awa ne. To haka mutumin da yake da sha'awar mace, ganin mata yau da gobe bayan da za a ce ya rage mai sha'awa, wannan ƙarya ce. Wa inna masadaqatu kalimatun yatluquha haula'i an-nas ala tilka al-fatarat allati yaltaqu fiha al-asdiqa anfasahum ba'da injirafin tawil fi adghal al-hayawaniyya wal ibahiyya al-mutlaqa. Akwai wanda yake masa sadaqa, wai abokantaka tsakanin maza da mata, a ce ai wannan abokinta ne, kuma su yi abokantaka kuma lafiya kalau, ba wani abin da zai faru. Za ga wasu 'yan boko suna ƙoƙarin wannan, kaga mace da katon namiji ta ce wai ai abokinta ne, Kuma wai ta ce abokantaka ce kubutatta bari'a, ba abin da ke haɗa su, akan dai zauna a fira a gaisa, ai mata sai dai abokai maza. Yace kalimatun yatluquha haula innas, wannan wata kalma ce da wayannan mutanen suke faɗi ala tilkal fatarat, akan wasu lokuta, allati yaltaqitu fiha al-asdiqa'u anfasahum, wanda wannan abokan suke dan samun numfashin su, suke dan numfasawa, ba da injirafin tawil, bayan nutso da kutsawa mai tsawo da suka yi fi adghalil hayawaniya, a cikin tabo na dabbanci wajen saduwa, saboda sun yi sun yi sun yi har babu sha'awar. To a lokacin sai a zo a ce ai wannan kawashi ce ko aboki ce, saboda yana da mata iri-iri wanda yake bai buƙatar wannan. Wal ibahiyyal mutlaqa, da halatta ma kansu komai kai tsaye, saboda rayuwa ce irin ta dabbobi. Wa innaha la haqiqatun thabita ya'rifuha al asdiqa, wannan haƙiƙa ce tabbatacciya, duk wanda suka yi wannan abokantan sun sani, qabla an ya'rifaha al akharun, kafin wayannan, kafin wasu su sani. Wal kabtu ayyuhuma yurithu al kabt, sannan al kabtu da suke cewa al kabt shine a danna sha'awar mutum. So yawaduwar yatsuwar mata akan titi da kuma sa musu hijabi da zaman su a gida da fitan su cikin hijabi, wanne ne yake haifar da danna sha'awa da kuma damuwa? Yace an yakhruja shababu ila sha'nihi min wazifa aw amal aw dirasa, wanne ne yafi motsa sha'awa? Matashi ya fito zuwa ga al'amuransa na yau da gobe, min wazifa, a ce mutum ya fita zai tafi wajen aiki, aw amalin, ko dai aiki, aw dirasa, ko kuma karatu. Fala tagawa ainuhu ala ma yuthiru shay'an min kawamin garizatihi, ya zama duk inda ya waika idan shi ba zai fada ga abin da yake motsa boyayye sha'awar shi ba. Mutum ya fito daga gida zai je makaranta ko zai je kasuwa ko zai je wajen aiki, duk inda ya waiga ba zai ga mata tsirara ba, ba zai ga hotuna tsirara ba. Wannan shine yafi kawo kwanciyar hankali. Ko mutum ya fito kan titi ko ina ga mata nan tsirara. Fa yaudu ila baiti, in yamma ta ya dawo gidansa hadi'an nafs, yana da natsuwar rai, mustarihal bal, da kuma hutun hankali, nashit al fikr, tunanin shi cikin nishadi. Wanne ne yafi? Am an yakhruja min baitihi, ko kuwa ce matashi ya fito daga gida, fa tastaqbiluhu mughriyatul jins, ya zama abubuwa masu motsa sha'awar jinsi su fuskance shi, min kulli janibin wasab, a kowane ɓangare da tudu, duk inda ya waiga ya ga mata kawai ke kallo da hotunan su, wa bi kulli uslubin, da kowane uslubi da fannin da salo. Wa tahtaju nafsuhu, ran shi ta samu buƙatuwa, wa tasuru gara'izuhu, sha'awar shi ta ainihin tafasa, hatta idza dana liyumatti nafsahu, har sai in ya kusanci wannan matan dan ya da kanshi daɗi, wa tathuru garizatuhu, kuma sha'awar shi ta ƙara tafasa, istadama bi hawajizil qanun, ya ci karo da ainihin shinge na doka, wa riqabatu shurta, da kuma sa ido na 'yan sanda, wa shahamatu zawji, da kuma tsayuwa ta namiji ko mijin macen, awul qarib ko dan uwa. Wanne ne yafi kwanciyar hankali? Matashi da bai da kuɗi, bai da kuɗin aure, ya fito kan titi ya ga mata ta ko ina, sai ya kusanci wata sai a ce mai ai matar aure ce, ko kaza ce, ko kaza ce. Ko ya fito a garin da ba zai ga koma ba, in ma ya ga matan zai gansu cikin natsuwa. Ko shakka babu, daga cikin abin da ke kawo tashin hankali ga matasa, musamman marasa aure, akwai ganin mata a ko'ina, yakan kawo musu rashin natsuwa. Yasa hatta a jami'o'i wasu zaka ga irin wannan shi yake hana su karatu, saboda kullun da ya fito maimakon ya karatu sai zama hankalin shi ya tashi. An shiga wajen karatu, daga sanda zai fito, daga sanda zai shiga jami'ar, sanda zai shiga aji, ya ga mata iri-iri. To sai zama maimakon tuna ya mai da hankalin shi wajen fahimtar karatu, sai ga hankalin shi yana wajen tunanin mata, sai ga ana ta jaraba yana faɗi. Amma inda an ya zama matan da zai gani, ko kuma ba matan ma gaba ɗaya, ko kuma matan suna cikin hijabi, to sai ga hankalin shi ya kwanta. Wannan ka'ida ce malamai suka faɗa, duk wanda ya saki idon shi yana kallon abin da ya ga dama, za ka same shi kullum cikin nadama da kuma baƙin ciki da takaici, domin kullum yana ganin abin da yake tsananin so amma kuma ya fi ƙarfinsa. So babu takaici a rayuwa kamar kai ta ganin abin da kake so amma kuma ya fi ƙarfinka. Yasa kullum ake cewa haƙuri Ya fi sauƙi ga abin da baka gani ba ko fiye da abin da ka gani. Da wannan ne wasu malaman ma suke cewa haƙurin talauci wani zubin ya fi haƙurin wadata, domin shi mutalaka bai samu ba, so ya fi sauƙi ya haƙuri fiye da wanda ya samu. Kamar misalin mutumin da yake jin yunwa a ɗakin da yake kuma ga abinci iri-iri mai daɗi, kuma abincin yana ƙamshi, kuma aka wajabta mai haƙuri cewa kada ya ci abincin nan, kuma duk inda ya ga abincin yake kallo, aka ce kuma kada ya kuskure ya ɗanɗana, in ya ɗanɗana kuma akwai matsala. Da mutumin da kuma yake jin yunwa a ɗakin da babu abinci ko ƙwayar shinkafa babu, wani ne zai fi sauƙin haƙuri? Ko shakka babu na biyun ko? Domin shi wannan haƙuri ne na dole, haƙuri ne na dole, bai da zaɓi. In ma bai haƙura ba ya zai to? Kaga yana da sauƙi ya haƙura ko? Amma wannan in ka ce ya yi haƙuri, to ka bashi ba ƙarma yake ka bashi. To shine mutumin da yake rayuwa cikin mata, kullum yana kallon mata, kuma ka ce ya yi haƙuri. So wannan tanaqud ne, shine ake cewa alqahu fil yammi maktufan faqala lahu iyyaka iyyaka an tabtalla bil ma'i. Kamar mutum ne aka daure shi, aka jefa shi cikin ruwa, sai kuma ka dinga mai gargaɗi kada ka kuskura ka jiki. Bayan ka daura hannayensa ka jefa shi ruwa, kuma ka ce kada ya jike, kaga ai ka daura mai abin da ba zai iya ba. So mutakar za a bar barna ana kallanta, abubuwan da suke motsa sha'awa ana kallon su, so yana da wahala ka ce mutum yayi haƙuri. Ina fata an gane. Isa malamai suke fifita haƙurin da mutum yayi a lokacin da barnar ta yawa akan cewa ya fi wahala fiye da haƙurin da mutum zai yi a lokacin da babu barna. Isa Shekul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa, yana magana kan kisar Annabi Yusuf. A rayuwar Annabi Yusuf akwai matakai guda biyu da ya yi haƙuri a kai. Mataki na farko, lokacin da aka jefa shi cikin rijiya, kaga yayi haƙuri ko? Mataki na biyu kuma lokacin da wannan matar da yake gidanta, Imratul Aziz ko, ta neme shi, ta kira shi zuwa ga kanta, kuma yayi haƙuri ya kau da kai. To sai ke cewa haƙurin da yayi na biyu ya fi wahala fiye da haƙurin da yayi na farko. Domin haƙurin da yayi na farko haƙuri ne na dole. An kama ka an jefa rijiya, kuma wanda suka jefa ka rijiyar su wajen 10 kai kaɗai, bayan sun ɗaɗɗaure ka, kaga dole kai haƙuri. Domin duk yunƙurin da za ka yi ba za ka iya ƙwata kanka ba. So amma dai daman musulmi yana da dabara, in ya samu kanshi abin da ya fi ƙarfinsa sai ya haƙuri. Wani kuma za ga abin ya fi ƙarfin shi kuma sai ya ƙi haƙuri, sai ya zama ga wahala kuma ga ba lada. Ya ce amma wa mataki na biyu, ya ce dukkan sabubba na da za su zuga mutum sun haɗu, amma Annabi Yusuf dai ya tsallake wannan sabubban. So ba kowanne ba ne zai samu kanshi a irin wannan matakin ya tsallake. Ya ce na farko dai gashi matashi, wanda sha'awa ta fi ƙarfi ga matashi ko? Matashi ya fi ƙarfin sha'awa fiye da dattijo ɗan shekara 60 ko 70. So tarkon da za a sama matashi game da mace, ko kuma tarkon da za a sama dattijo game da mace ya tsallake, kila sai ka tara matasa 10 in ka sa musu ba su mene, ba za su tsallake ba. Domin dattijo sha'awar shi ta riga ta yi sanyi, matashi yana cikin ganiyar sha'awarsa. Farko kenan. Na biyu gashi bai da mata. Idan da mai mata ne aka same tarko, zai iya tsallakewa saboda yana da inda zai, yana da canji ko yana da badal, ya riga ya san abun, so san abun ya ragu a ransa da ganin girman abun, kuma ya san in yayi haƙuri an jima kaɗan zai akwai inda zai je biya buƙatarsa. Amma mara mata to yana damun ƙishin ruwan abun ne. So tsallake mara mata ya tsallake wannan tarkon yana da wahalar gaske. Bi kenan ko? Na uku gashi bako, ba ɗan gari ba ne. Ka san mutum a garinsu yakan iya kamewa ya kau da kai ko saboda tsoron abin kunya. Akwai sirkai a gari, akwai ƴan uwa a gari, akwai waye. In kai abin kunya a garin ku to lalle akwai matsala. Ran da ka je neman aure za a ce ai kayi kaza, ran da ka tsaya takara za a ce kayi kaza. Duk wani abu da za a yi na kirki sai a tuno da wani abin kunya da kai. Yasa da yawa mutane sukan iya kamewa a garinsu. Amma bako in ya je garin da ba nashi ba, so in ba tsoron Allah yake ba, yakan yi abin da ya ga dama dan ya san ba garinsu ba. In ya so in ya dawo garinsu ya Daidaita Sahu. Kisa da dawo ma wani in zai saba ma Allah sai ya nemi biza.
Ya je ƙasar da ba zai gama kowa ba, in ya ga dama ma wani ma har rawani yake kila a garinsu, amma ya je can sai sa shirt da wando ɗan ƙarami, ya abin da ya ga dama, irin da zai dawo kuma sai nemo manyan kayan shi zai sa, saboda ba garinsu ba ne. So da yawa mutane sukan saki jikinsu a garin da ba nasu ba. An gane ko? So gashi Annabi Musa ba bako ne, ba ɗan gari ba ne. Kaga huɗu kenan ko? So duk wannan suna inda wani ne ya samu wannan damar, za su zuga shi wajen yi abin da ya ga dama. Sannan kuma gashi matar kyakkyawa ce, kuma mai matsayi. Mata mai kyau da matsayi in ta gayyaci mutum, yana da wahala mutum ya tsallake tarkon ta fiye da mata mummuna mara matsayi. In ba ta da kyau kuma ba ta da matsayi, kila ko kyamarta ma zai sa mutum ya ce tsoron Allah yake ji, alhali kuma ba tsoron Allah ba ne, ba ta mai ba ne, ko ba ka ba ne. So amma ga ta kyakkyawa kuma ga ta mai matsayi, wanda kowa yana kwaɗayin samun kusanci da irin wannan matan. Amma kaga wannan shi ma yana cikin muhuriyat, abubuwa masu mene zuga mutum ko. Sannan kuma gashi ita ta neme shi, ka gani ba shi ya nema ba, kaga yana da tabbas cewa za a yi a gama lafiya lau. Sannan gashi wa ghallaqatil abwab, duk ta rufe kofofi, ba babu ƙofa ɗaya ba, al abwab. Su ka san kafin a zo kansu lallai duk abin da za a yi. Kaga abubuwa wajen guda bakwai duk sun haɗu wanda za su zuga mutum su kwantar mai da hankali cewa ba matsala. Gashi kuma bawa ne shi, wanda daman bayi galiban ba a cika damuwa da su don sun yi wani abin da bai dace ba. Yasa wata mata lokacin da mazala Hindu bint Utba sunna mazala ke cewa su yi mubaya'a, daga cikin da ya ce wala yazni, da sharadin mubaya'a ga annabi mata ba za su ƙara zina ba, an daina zina. Sai shi ce awa tazni al-hurra, to ai mu ƴaƴa ne daman ba bayi ba, daman ƴaƴa suna zina. Su a jahiliya ba mai zina sai baiwa, amma ƴa ba ta zina saboda mutuncin ƴa ya wuce ƙarfi, ya fi ƙarfin ta zina. Amma baiwa dan ta yi zina ba a damu ba. Amma duk da wayannan sai Annabi Yusuf ya ce ma'adallah innahu rabbi ahsana mathwaya. So wannan yasa Allah ya ce innahu min ibadina al-mukhlasin. Kaga wayannan gadojin da wayannan ababan masu zuga ba wanda zai same su ya tsallake su sai irin sa Annabi Yusuf din da makamantansu. Kaga wannan haƙuri ne a lokacin da dukkan abubuwan da za su zuga mutum yayi gasu ko? Su kaga a yanzu abin da wasu ƙasashe suke yanzu kamar wannan bautar ƙasa da ake NYSC, kaga ai ana zuga matasa ne su yi zina, a kuma sai a ce kuma wai su zauna lafiya. A ɗauki 'yan mata 'yan shekara 25 sun gama jami'a, da matasa 'yan shekara 25 ko 22 ko da uku su ma sun gama jami'a, dukansu kuma ba wanda ya aure, in ma da masu auren da ba su da yawa ko? A je daji dan kamfin din a daji ake ko? A sa wani daji a mai katanga da gidaje da ɗakuna, a je a zuba su kowanne a jefa mai gajeren wando. Gajeren wando fa da mata da maza kowanne gajeren wando za a abin nan za a jefa mai da ɗan t-shirt da riga ƴar ƙarama kamar ta yi haka kana ganin jikinka. A ce wasu zo za a koya musu tsalle-tsalle da training, a nemo sojoji suna koya musu tsalle, kuma da mata da maza a guri ɗaya. A guri ɗaya kuma babu doka, ba wanda ya hana abin nan, su kwana a nan, har ma a tara su a musu lakca a ce to ga hanyoyin kare kai daga cututtukan zamani, har ma condom ake raba musu wallahi. Yanzu kai irin wannan laifin kawai bai isa ya hana mu zaman lafiya ba. Yan wannan ba koyon ba goyon ba shi ai wannan kamfi din kaman an shiri yasa wallahi akwai ɗaliban da suke cewa akwai ɗalibar da za ta gama karatu a jami'a lafiya lau ba ta lalace ba, amma tana shiga wannan kamfin din na sati uku a nan za ta lalace, saboda an riga an shirya kaman shiryawa kawai aka yi aje a lalata mutane. Gajeren wando ba ke ba mata, gajeren wando, kai ma namiji a baka gajeren wando, sai dai in kai ustazu ne ka kisawa mu ta faɗa da sojoji. In an zo kuma wajen gudu da training haka za a yi layi a ce nan mace nan namiji, a nuna ba bambanci, kuma in dare yayi kowa je bacci su kuma su karata. Kaga wannan ƙarya ne ka ce wai ba akwai makirci na lalata matasa a cikin wannan abu, wallahi ƙarya ne. Kuma a kashe miliyoyi saboda aje a saba ma Allah, sai ka rasa me amfanin wannan abin da ake, wannan sati kun da ake, me amfanin shi?
Waye zai ce yayi wannan sati uku ya koyi wani abu ƙwaya ɗaya da zai amfani shi a rayuwa? Babu. Amma ka ji miliyoyin da ake kashewa kan wannan sati ukun da ake zuwa, ko in ce biliyoyi ko? Biliyoyi ake kashewa kawai don aje a tara matasa a guri ɗaya su yi tsalle-tsalle. So wannan ba zai yi ka ce wai kuma wai su kame ba. Ka jefa mutum ne a ruwa a ɗaure, sannan ka ce kada ka jiƙe, ina son ganka a bushe, bayan ka ɗaure shi kuma ka jefa shi ruwa. Zai yi? Allah ya sauke. Yace wai quluna laka, zaka ji suna ce maka inna hijabal mar'a a'iqun an musharakatiha ar-rajul fi nahdatihi al-fikriyya wal-thaqafiyya wal-ijtima'iyya. Wai hijabi da mace za ta sa a'iq, yakan zama tarnaki, yakan hana mace an musharakatiha ar-rajul, ta yi musharaka da namiji, fi nahdatihi al-fikriyya, a ci gaba da bunƙasar da yake samu na tunani, wal-thaqafiyya, da kuma wayewa, wal ijtima'iyya, da zamantakewa. Wai hijabi yana hana ci gaba. Su suna ganin mace ya kamata duk abin da namiji yayi, so ya kamata mace ta yi. So in ka sai ta sa hijabi, to ya za ta yi ƙwallon ƙafa? Kaga yanzu har wani game ma, yanzu ƙwallon ƙafa ma akwai ta mata ko? Akwai duk wasu kofi da ake na maza, na kofin Afirka na maza akwai na mata, kofin duniya na maza akwai na mata. So amma wannan ai ƙarya ne dama. In ba ƙarya ba a haɗa mana a yamutsa, ko ba ka ba ne? A tim ɗaya ce da wannan tim ɗin, in ka ga maka sa maza, in ka ga maka sa mene? Me yasa ake rabawa? Tunda sun ce da mata da maza duk ɗaya ne, duk abin da namiji yayi mace za ta yi. To me yasa a wajen ƙwallo tim ɗin maza daban, tim ɗin mata daban? Su masu cewa mazan mata da mazan su ɗauko mata su sa, kuma su je su kara da maza su gani, su sha mamaki. So duk wannan zaka ƙarya ne. Akwai abubuwan da su kansu sun san ƙarya ne. Akwai ayyukan da har yanzu ba su kansu turan ba su dasa mata. Yanzu kuwa sojojin Amerika ai akwai mata ko? Amma nawa ne cikin 100 mata? Kun taɓa jin ministan tsaron Amerika mace? Ministan tsaro na Amerika. Kai ko wasan kwaikwayon da suke kamar gashi nan mace ta tsaya takara, saura kaɗan ta ci, amma bata ci ba, ƙarya ne. To ta cin mana. Ko Hillary Clinton ai gashi ta tsaya, an suna sun ce ta tsaya takara ko? Gashi nan gashi nan kamar za ta ci zaɓe, amma kuma suka hana ta. Amma sai ga wasu sakarkarin musulman su kuma sun ce ai mace ta tsaya musu takara ta zama shugaban ƙasa. So da ka ƙarya ne ka ce wai da mace wai da namiji ɗiɗɗe ne. Allah ya ce walaysa dhakaru kal untha. Kuma ba wai an raina mata ba ne. Aiki ne aka raba bi, aka ce kai ga naka, ke ma ga naka. Yanzu akwai aikin mace, in aka ce namiji zai sha wahala. Zai gane kuran shi. Durin da mace ta bar ta fita daga gida, ta bar namiji da yara uku, huɗu, ƴan ƙanana, zai gane kuran shi, ya wuni tare da su ko? Ya sa musu famfas, sa famfas, wani kawai yanzu ka bashi famfas ya sa, in ya fara dibi-dibi sai mutu uku bai sa famfas ɗin ba. Ya kamo ta nan a ce ba haka ba ne. Balantana cewa ne ya kashi abubuwa na gida. Su kaga shi kowa da aikin da Allah ya bashi. Sun ana son a zama lafiya, kowa ya yi aikin shi da ɗabi'ar da Allah ya halicce. Don Allah ne ya namiji kuma ya mene? Ya mace. Inda ya ga dama sai ya mudun maza kawai, ya ta bugawa. Ko ba ka ba ne? Ko ya yi su duk mata. Su amma da hikimarsa ba shawarar kowa ya bi ba. Ba ma wanda ya sani, haka aka buɗe ido kawai. Wasu mata wasu maza. Wabassa minhuma rijalan kathiran wa nisa. Wannan hikima ce mafi kololuwar hikima, aya ce ta Allah da yi mu maza da mata. Sau aka ce wai dole sai an zo an haɗe an zama ɗaya. To wannan za a ci karo da ƙawanin na alkaun. Mutum gware je ya karo da jirgin ƙasa wallahi ya ce zai mai da shi inda ya fito, ya fi sauƙi ka ce za ka yi karo da abin da Allah ya tsara. Wallahi mutum zai sha wahala. Shi duk matan da suke so su zama maza za ka ƙarshe suke shan wahala ko? Har ma yanzu akwai wani matan da suke cewa su sun fasa zama matan, za su je a musu amaliya a mai da su maza. Wasu a kan me za a mi su mata? Ana samun haka. Wasu kuma mazan su ma su ce su kuma su suke aje a musu amaliya su zama maza, su zama mata ko? Saboda duk wannan cin karo ne da ɗabi'a da Allah ya tsara. To wasu na cewa in mace tana sa hijabi wannan zai kan zama tarraki gare ta, bata wayewa, bata ci gaba. Suka ce wa inna ma ulal khutuwat ila ayyi nishatin fikri aw ijtima'i. Wai mataki na farko, ulal khutuwat, mataki na farko Zuwa ga duk wani nishadi na tunani mai kyau ko zamantakewa. Mataki na farko, an tusfira almar'atu an wajhiha, shine mace ta buɗe fuskarta. Wa tuhattimu ma bainaha wa bainar rajuli min hawajiz wa i'tibar, ta rugurguza duk abin da ke tsakaninta namiji da namiji min hawajiz, na wani shamaki da aka sa, wa i'tibar, duk wasu abin da ake lura da su a ce a nan da maza ne nan duk a rusa su kawai. Suna ganin wannan shine matakin farko na ci gaban mace, ta yaga hijabinta, ta babballa, ta rusa duk wani shamaki da aka sa tsakaninta da maza, ta kutsa ko ina. Kama anna awwal as-sabil liqada'i ala malikatiha wa isti'dadiha al-fikriya wal ijtima'iyya al-mutakhallifa. Kuma hanya ta farko in ji su kenan, in ana so a yi maganin malikatiha, yanayin tsarinta, malakar jikinta, irin yanayin abin da take da tsarinta, wasu idadatiha al-fikriya, da irin shirinta na tunaninta, wal ijtima'iyya, da yanayin zamantakewa ta al-mutakhallifa, wadda bata ci gaba ba. Ngana so ai maganin rashin ci gaba ga mata, ko kuma awwal sabil, hanya ta farko lil qada'i ala malikati, ana so ai a kashe yani ƙarfin tunaninta, shine abin da take da shi na ƙwarewa, shine an ce malaka shine ƙwarewar mutum, abin da mutum ya iya. To in kana so ka kashe mace, ka kwashe mata ƙwarewarta, wa isti'dadiha al-fikriya da wa isti'dadatiha al-fikriya, ka kashe yani tunaninta mai kyau da shirinta da take da shi na ta zama mai tunani mai kyau, wal ijtima'iyya al-mukhtalifa, da kuma ƙwarewa na zamantakewa mabambanta. In kana so kai dukkan mai da mace baya, an tahbasa nafsaha fi qafasil hijabi, to mace ta tsara kanta a cikin keji na hijabi. Mace tana sa hijabi, to duk wata dama da ya kamata samu kenan ta makanta asara, in ji su kenan. Saboda sai ka zama kullun tana baya. Wa tadau bainaha wa bainar rajul hajizan, ko ta ce za ta sa shamaki tsakaninta da namiji. To da ta sa wannan shamakin, ba ko da take iya shiga ba, to ta kashe kanta kenan. Mimma tusammihi sitr wal adab, cikin abin da suke kira da ko kuma abin nan labule ko ladubba tsakanin mace da namiji. Duk wannan a gurin su shi ke hana mata ci. Kuma duk wannan ƙarya ne, wannan ƙarya ne. A jami'o'in musulunci, a ƙasashen musulunci da ma inda ba na musuluncin ba, an sa shamin mata cikin hijabi da kuma niƙabi ma wani zubin, amma kaga sun ƙware a ɓangarori na ilimi, ko ɓangaren na likita, ɓangaren ba inda ɓangaren da kai a yanzu ma bincike ya tabbatar in ka je jami'o'inmu za ga yaran da suka fi tsayawa su karatu, suka fi fita da sakamako mai kyau, su ne mata kamammu da maza kamammu. Sun fi cin jarabawa, sun fi kame. Amma wasu mafi yawancin matan masu yawon na tsirara, za ka ga in ma kaga sun ci jarabawar wasu daga ciki, to fa sai in sun ba da kansu ne sai a ba su jarabawa, amma ba su iya karatun. Daman farko da sun je makarantar za a nuna musu cewa ba a cin jarabawa. In kina so ki jarabawa sai dai ki bi malam wane, ki bi wane, ki bi wane, sai su taimaka miki jarabawa. To kuma taimakawar in ba sa'a ba, to za ta ba da kanta ne, ita kuma sai a taimaka mata, sai ga ta gama jarabawa lafiya lau, an ce ta ci. Amma matan da suke kama kansu su ne suke tsaya su karatu, saboda sun san babu dama, ba za su ba kowa dama a kansu ba, ballantana ce zai taimake su. Saboda haka su suna ganin cewa hijabi yana hana ci gaba. Wa ma yatahaddasu ahadum an jahilil mar'a wa takhallufuha, ba za ka taɓa samun ɗayan su cikin irin wayannan abin nan almajiran shaɗan ba yana magana game da jahilcin mace. Idan zaka ga yanzu ko a gidajen wasu tibin ana tallacewa mata su karatu, sai ga matan da suke tallan karatun mata ne wanda suke sun riga sun yi addini tawaye ko haka su suke tallata ilimin mata a matsayin mace in tana so ta karatu sai ta zama irinsu. Wasu mata ne wanda tuntuni sun riga sun yi ainihin kwashe kayansu daga gaban ainihin musulunci. Zaka su ake tallatawa a matsayin matan da suka ci gaba da suka waye, su daga su ne za su tallatawa mata karatu. Ana alakanta karatun mace da kuma rashin sa hijabinta, ko kuma ta zama tana da yancin ta abin da ta ga dama. Yasa da zaka da an zo ana maganar jahilcin mace wa takallufiha da kuma rashin ci gabanta, illa wa yaj'alu min surati al-mar'a al-mutahajjiba mazharan lidhalika, sai kaga an sanya surar mace mai hijabi kamar shine alama na mace jahila.
Alama na mace wadda bata ci gaba ba to shine mata masu hijabi. Wa ma tahaddasu an thaqafati almar'a, haka baka zaka samu ana ba zaka taba samun ana magana kan wayewar mace ba, wa taqaddumiha, da ci gaban mace, wa nishatiha alfikri, da kuma samun nishadi na tunani mai kyau, wal ijtima'i, da samun nishadi da gudunmawa a zamantakewa, illa wa yuj'alu min surati almar'ati al'ariya aw safira mazharan lidhalika. Sai kaga an sanya surar macen da take tsirara, an ce tsirara mana ta sa kai kan bata sa ba, aw safira, da ga fuskar ta nan a fili, komai nata a fili, mazharan lidhalika, kamar shine alamun wannan. Da an zo ana maganar mata wayayyu, a gayyato mata da suka waye su zo su mabata bayani, sai ga alamun matan da za a kawo shine matan da za a gansu ga sunan ne. Wa aqulu laka innani ajzum bi anna hadha at-talazum al-mukhtala, ya ce ni kuma zan ce maka ko zan ce miki ke mace, anna hadha at-talazum al-mukhtala, wannan talazum din da aka kirkira, mana aka hada alaka tsakanin jahilcin mace da hijabi da kuma wayarwar mace da rasa hijabi, ƙarya ne, babu wannan talazum. Isa ko makarantun boko da ake yi, zaka ga me yasa zaka ga in mutum boko shi ta kai ta kawo sai hana sa mata hijabi, baka suke ba ko sai ce a sa siket iya gwiwa. A tunanin wasu sakarkarin wai kaman wannan alamun cewa wannan boko da yara suna sa hijabi to ana karatu kenan. Yani bi aqlin la wa'i, hatta mutane, hatta wasu musulmi suna gaskata haka. In dai kana ka ga yarinya da hijabi har kasa tukai, wannan ba a karatu, wannan ai islamiyya ce, ko baka ba ne? Yiza ko makaranta wa mutum ya buɗe, wai in ga kawo malaman duk ustazai da ce to wai ba za a yarda da ko yan boko ba ne, wai in dai duk ustazai ne, wai su ustazai ba sa boko, kuma wallahi ƙarya ne. Da zaka duk wanda zai buɗe boko in dai kuɗi yake nema, wai shi ma ƙoƙari yake ya ɗan rarrage ya rarrage dan a ce ana karatun boko, yaran su sa dan kasa sa hijabi, in ma ya zama dole hijabin ya zama dan ƙarami, eh gwargwadon gajerancin hijabin to gwargwadon karatu kenan, shi ma suke din ya zama can ƙasa, to yawwa to ana karatu kenan. Wani uban wannan zai duba ya ce wannan makaranta da ganin ta ana karatu, kaga yaran ko hijabi babu. Wallahi akwai wata jiha da aka ce min ƙwaryen molo suke sa mata sai, kuma a arewa nan ne, irin arewa nan ta tsakiya, ƙwaryen molo mace za ta yi ƙwaryen molo wai saboda boko, saboda kaga hijabi ga gashi, ai duk karatu ba zai shiga ba, ko ba ka ba ne? Amma ka san da kan gaga daga fata sai da karatu kawai sai shige. To haka suka yaɗa abun. Za ka da wahala mutum ya buɗe boko ya ce to hijabi da niqabi, yana tsoro. So kuma ba za ku kai ayyanku ba hijabi da niqabi, wannan ai Islami hadda ce kenan, ba boko bace. Mafi yawancin musulmin ma ba su kai ayansu, sun fi son inda ake abin. Kaga wannan wani sakarci ne wanda yake bai da wani abin da yake yubarriru. Me alakar kaya da karatu? Yanzu muna ganin suratu su hotunan su Sardauna da ta ba kwale ba, wannan kaji suna turanci, kai ka san yanzu yan boko yanzu kawai dai suna jagwalgwalo ne, ko baka ba ne? Amma za gansu da rawani, ko baka kamar limaman juma'a, kai ka ce huɗu ba za su yi. Amma yanzu wai boko, wai ba za ka zama dan boko ba in dai kai kai rawani, kai ba dan boko ba. Watan kullum abin da ya kamata mu gane, aure da aka daura tsakanin al'adar bature da karatun boko, wannan auren ƙarya ne, auren mutu'a ne, ba auren gaskiya ba ne. Al'adar bature, yanayin rayuwar bature ba ita bace boko. Bature yan gari ya waye, ya sa yana da kare, yana da ba zai tashi ba sai ƙarfe 8 ko ya zo ya buroshi ya tsaura tawul, ko baka ba ne? Wasu yan bokon suna ganin wai wannan in baka yi wannan ba to karatun bokon ka bai kai ba. Ya dinga yawo da gajeren wando da sarka, ya dinga gaisawa da mata, mata su shigo gidan shi, maza su shigo gidan shi su gaisa da matar shi. Wai duk wannan in baka yi wannan ba to baka ci jarabawa ba ta boko ke. So wannan dole mu mace tsakanin thaqafa da kuma ilimi. Thaqafa yanayin ɗabi'a ta rayuwa, yanda zan rayu daban, kuma ilimi daban. Kai ba ma maganar rayuwa ba, hatta yare karan kanshi, turanci ba shi ba ne ilimin boko. Ba ma magana wai rayuwa ba, hatta turanci da kake gani ba shi ba ne ilimin boko. Kuma a ilimin bokon nan A tarihin ilimin boko ba da Turanci aka fara rubuta shi ba. Turawa ne da suka zabura, suka yi iya bakin ƙoƙarinsu, suka dinga tarjama duk wani ilimi mai amfani zuwa ga yaransu, har ya zama Turancin ya zama kamar shine ilimin duk wani, shine yaren duk wani ilimi. Amma tarihi an yi lokacin da Larabci shine ilimin, shine yaren ilimi. Har ma sukan ce su Turawan, man arada al-ilma falyata'allam al-arabiyya. In dai kana son ilimi, ilimin injiniyanci, ilimin science, ilimin kome, to ka koyi Larabci. Domin manya-manyan littattafan da aka yi magana kan medicine da geography da duk wani abu zaka da Larabci suke. Amma ta hanyar Andalus, Spain kenan a yanzu, Turawan suka samu suka dinga fassara wannan littattafan zuwa ga Larabci. Yasa kuma a har yanzu duk ƙasar da take so ta ci gaba, ci gaba ta haƙiƙa, takan ba ilimi muhimmanci ko? Ya za ga duk ƙasashen da zaka ce da sun ci baya, irin su Japan, irin su Sin, China, irin su Turkiya, yanzu kuma sun samu ci gaba. Za ka ga irin su Malaysia, abu na farko shine ilimi suke ba muhimmanci. To kuma abu na farko wajen ba ilimi muhimmanci shine ya zama kana karatu da yarenka, yarenka da ka koya a wajen mamakka, ya zama da shi zaka koyi likitanci. To nan ne zaka samu likitoci ƙwararru wanda za su ƙirƙira, ba wani likitocin da sai dai su maimaita abin da aka yi ba. Yasa duk ƙasar da ta ci gaba to ba ta karatu da yaren wani, da yarenta take, kuma su ne suke samun ƙere-ƙere. Amma matuƙar za ka yi karatu da yaren wani, to sai dai ka maimaita abin da shi ya rubuta, amma ka ba za ka iya ƙara komai ba. Sai dai ka karanta abin da ya rubuta, ka karanta ka haddace, nan zo jarabawa ka rubuta, amma ka ƙirƙiro wani abu naka na kanka, ba za ka iya. Wannan duk sun sani. Yasa Isra'il har yanzu ba su fi miliyan 10 ba a ƙasar Isra'il. Amma tun da aka kafa Isra'il a 1948, wanda daga cikin malaman su yake ce musu, to kun ga lughatukum in kuntum turiduna dawlatakum aw lughatakum. So yanzu kun samu ƙasa ku Yahudawa, to lallai ku ba yaran ku muhimmanci matuƙar kuna son daular ku ta ci gaba. Yaran ku na Ibraniyanci ɗin nan dole da shi za a yi karatu. Duk wani ilimi da za a yi karatu to zama da shi ake. Me za ka shi nan sun ci gaba, ba abin da ba sa kera. To haka duk ƙasashen da suke ake ce ma addu'al sina'iyya, ƙasashe masu ƙira. Kun san yanzu duniya an kasu gida biyu, akwai masu ƙerawa, akwai masu lalatawa. Consumer kenan ko, wanda su sai dai su siya su lalata, kamar mu kenan. Amma na motoci mu siyo mu kashe, mu kai bola, mu je mu siyo wasu, su kuma su kera mana. So duk ƙasashen da su kerawa suke yi, ba su ba ƴan ba masu kashewa ba ko ba ci ma zaune ba, dukkan su ba wanda yake karatu da yaren aro, kowanne da yaren shi yake. Kun ga ashe idan yare ma ba shi ba ne ilimi, ina ga kuma al'ada. So amma muna a Najeriya sai muka mai da yaren shine ilimin, ba ma yaren ba, al'adar bature ma wai ne boko. So yaro yanzu ko jami'a ya je, wai al'ada al'alamun shi dan boko ne, so ya sa kaya irin na bature, ya dinga magana irin ta bature, ya dinga tafiya irin ta bature, in zai ci abinci ya ci yanda bature yake ci, ya yi ma'amala shi da mata irin, to ya dan boko ke. Amma uzuri ake ba su ko? Sai ku yi haƙuri da su, ya su yan boko ne. Wannan ba shi ba ne boko. Wannan sakarci ne kawai. So wajibi ne mu ƙoƙari mu bambance tsakanin al'adar bature da ilimin boko. Ko shakka ba bature shi ya kawo ilimin boko, mu da yanzu shi ya kawo mana ko? Amma zaka iya yin karatu ba tare da ka bi al'adar shi ba. So amma da ke shi ma mai wayo ne, sai ya ƙoƙarin kulla alaka tsakanin al'adar shi da karatun. Shi al'adar shi ba bambanci tsakanin mata da maza. Saboda tun an zo muku sai ce mace ta zauna da namiji ta zauna. To sai muka ɗauka wai wannan ma yana cikin wasu abubuwa da na boko. Saboda ya ce wannan talazum ɗin al-mukhtalaq da aka ƙirƙire shi na ƙulla alaƙa tsakanin ilimi da ci gaba da wayewa da kuma lalacewa a addinance. Yace in huwa illa buhtanun kabir, ƙirƙira ƙarya ce mai girma, zuki ta mallace, la asasa laha, bata da asasi, wala dalila alaihi, babu dalilin da yake nuna cewa wai dole ba za ki waye ba sai kin yi watsi da hijabi, ba za ki waye ba sai kin gaisa da maza, Ba za ki waye ba sai kin zama ko ina za ki shiga ba ruwanki, ba inda aka yi wannan. Wa inna kullu muttali'in ala tarikh, duk wanda yake karanta tarihi, yake bibiyar tarihi, ya alamu, ya san cewa anna tarihan al-islami, tarihin mu na musulunci, mali'un bin nisa'il muslimat, cike yake da mata musulmai, allati jama'na bainal islam adaban wa ihtishaman wa sitran, wanda suka hada tsakanin musulunci, ladabi na musulunci, da ihtisham, kamewa da mutunci, wa sitran, da rufe jikinsu, suka hada kuma ga wa ilman da ilimi, wa thaqafa da wayewa, wa fikir da tunani mai kyau. Karanta tarihin musulunci, za ka yi karo da manya-manyan mata da suka zama manya-manyan malamai. Duk wani babban malami na musulunci, in kana karanto malaman shi, zaka ji akwai mata, akwai mata da suka koyar da shi. Ga ilimi ga kuma musulunci. Ya ishe mu misali Ummu na Aisha radiyallahu anha, ko kowa ya san cewa babban malama ce, hamshakiyar malama ce, wanda a cikin sahabbai ma, duk wanda a cikin sahabbai ya zama malami, to kaga ba ƙaramin malami ba ne. A sahabban manzo Allah ma, Ummu na Aisha radiyallahu anha tana cikin malaman su. Isa ana magana al-mukthirin, masu yawan hadisai, tana ciki. Al-fuqaha, masana fiqhu na sahabbai, tana ciki.
Wace ce dan mu ji da kyau?
Ummu na Aisha radiyallahu anha.
Masha
Har lokacin sahabbai wani zaman suka samu saɓani kan wata matsala, to wurin ta ake zuwa ta warware wannan sabanin, a samu kuma ilimi gamsashe. Amma kuma mace ce, kuma a rufe take, a lulluɓe take, ko baka ba ne? Amma kuma wannan lullubewar ya hada ta ta ilimi. So haka in ka biyo tarihin musulunci, akwai tarajum na manya-manyan mata makaranta Qur'ani, masana hadisi, masana tarihi, suna nan. To kaga ashe babu cin karo tsakanin ilimi. Wai waye ma ya fara sa mace ta ilimi in ba musulunci ba? Insha Allah rana ita zan kawo muku kissoshin mata a wasu al'ummomin, yanda mata suke a wasu al'ummomin kafin zuwa musulunci. Kai nasara fa, a aqidan nasara akwai saɓani game da mace mada, wai mutum ce ko ba mutum bace. Akwai ikhtilafal ulama, malamai sun yi saɓani game da mace, malaman su fa kenan. Wasu ka ce mace rabinta mutum, rabinta shedan. Suka ce ba ku ga ita ce fara cin ganyen bishiyar da ya sa aka kora annabi Adam daga aljanna ba? To ai shedan ya ce. Eh, rabinta aljana ce, eh, rabinta shedan ya ce. Kisa zaka ga mace ko haila take a yahudanci ba a zama da ita a gida, sai dai a mata wani gida, dama ko wani gida na wucin gadi a can waje, da ta fara haila sai a kora ta can, sai ran da ta gama wai ita bai kamata a zauna da ita ba. So babu addinin da ya nuna cewa mace za ta yi karatu. Ko a ƙasashen turawa fa, daga bayan mata suka fara karatu, bayan matan musulmi sun daɗe suna karatu, suna ba da fatawa. A ƙasashen turawa daga baya ma aka yi da cewa mace za ta iya karatu, don za suna shakka ma shin ita tana da kwakwalwa za ta yi karatu kuma da ita. Bayan musulunci tuni mata suke karatu. Saboda haka babu cin karo. A yanzu ne ake so a juya abin, a nuna cewa wai musulunci ne ke hana karatu, aure ne ke hana karatu. Duk wannan ƙarya ne. Wa zalika bad'an min asr sahaba, wannan ko tun daga zamanin sahabbai in ka biyo zaka samu manya-manyan mata da suka yi karatu. Fama duna zalika, har bayan wannan, ila asrin alladhi na'ishu fi, har wannan zamanin da muke ciki akwai mata wanda suke suna cikin hijabi, suna cikin kamewa, suna cikin ainihin sutura, amma kuma za ga sun yi karatu ko na addini ko ma na zamani, kuma sun yi bajinta a wannan ɓangaren. Saboda ƙarya ne a ce ma mace wai mun tana so ta waye so sai ta yi watsi da hijabi, sai ta yi watsi da kaza. Wannan ƙarya ne. Allah kiyaye mu. So za mu tsaya ne insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah ya gafarta mu. Na'am, wa alaikum salam. Akan ina jinka, ina jinka.
To, farko dai ba cewa aka kada aje ba. Ni ma da nake magana na yi service ɗin nan. Cewa ba cewa aka kada aje, dole mutum ya je zai san yadda zai kare kanshi. Amma mutum nawa ne za su iya kare kansu? Shin yanzu in gwamnati ce ta soke abin nan, ta yi laifi? Najeriya za ta ci baya? Me mun muna magana da a gwamnatance, a amfanance, me amfanin shi? Ba shi yanzu larura ne, dole a yi ko? In dai ka gama digiri dole kai. So amma ba wannan muke magana ba. Kuma dole kai din, kuma in dai ka gama digiri ka je kai. Kai iya bakin kurin kare kanka. Amma mu a ƙasan, a zamantakewa na Najeriya, da tattalin arziki da tsaro da zaman lafiya da fahimtar juna da kwanciyar hankali, me amfanin shi? Ai su ma yan boko suna cewa bai da amfani ko? Akwai shugabannin sun yi yunƙurin su soke shi. Eh, wannan sati uku na farko mai su ake magana. Asalin abin da ya sa ka kirkiro shi ba Yakubu kamar mu da ya kirkiro shi? Bayan yaƙin basasa ko? An ce an kirkiro shi ne saboda wai an yaƙin basasa an ga alamun 'yan Najeriya ba su san juna ba. So bari a haɗu, a dinga haɗuwa a san juna don a zauna lafiya. Da Allah an zauna lafiya ɗin. Yanzu har yanzu Inyamurai ba su kashe 'yan arewa? So ba a zuwa a service a can. Shi kaga abin da ai shi mai hankali ma misali. An ce an kirkiro abin nan don mu san juna, don a zauna lafiya ko? Don Allah yanzu ɗin ana zaman lafiya? Ba har yanzu zage-zage ake ba a social media? So tun da an kirkiro shi ne don a fahimci juna, kuma yanzu ba a fahimci junan ba, sai a nemi wata dabara ko? Ko ba ka ba ne? Saboda kamar muna magana da gwamnati ne, su karan kansu 'yan siyasan sun sha cewa bai da wani amfani. Kawai dai an kasa soke shi ne saboda masu samun abinci ta ɓangaren, amma a ƙasa ba wani bai da wani amfani. Bai da amfani. Bai da wani amfani, saboda kawai asarar kuɗi ake yi da kuma lalata yara. So ba wance ba ne kada matasa su yi. Larura ce ka je ka yi, amma dai mutum da za su iya zuwa su kare kansu ba su da yawa. So wannan shi ne. Kuma ba laifi ba ne in ka ce bai da amfani ko? Ba laifi ba ne. Eh, bai da amfani a soke shi kawai. Yawwa. To Allah sa mu dace. Na'am.
Wani course da aka koyar da mu muna jami'a, moral philosophy.
Eh.
Kowa sai ya yi shi.
Eh.
Kirista ne ya zo yana koyar da mu. Yake ba wanda yake karrama irin Hausa.
Eh.
Mu kaɗai ne da Turawa suka zo ba su canza mu yadda suke so ba. Suna son da suke so ne dinga a gamu da coat.
Da coat, eh.
Canza mu.
Ƙwarai kuwa.
Shi gaba ɗaya Hausa ke karrama.
A gani?
Zuwan su Najeriya, mu kaɗai ne ba su canza mu ba.
Mun riƙe kayanmu da wasu abubuwa.
Haka ya faru.
To ai dama mutum kenan.
Kuma kowa sai ya yi wannan course.
Muƙawama kenan, ya zama ka riƙe al'adarka. Ai yanzu zaka duba hatta watan bature in ya zo, hatta abincinka sai ya ƙoƙari ya raba ka da shi. Kuma duk wani yana da alaƙa da tattalin arzikinka. In ya raba ka da abincinka, to yanzu abincin shi zaka ci. Yanzu ka duba da kyau, in ka je manya-manyan gidajen abinci, za a kama shinkafa ko ba ka ba ne da irin tsarinsa. Amma in ka ce a kamun ɗan wake, sai a ce babu. To me laifin ɗan wake? Kuma kai sha'awar shi kake. Yanzu a ce akwai ɗan wake, yanzu wannan ba zai ƙarfafa tattalin arzikinmu ba? Domin duk kayan da ake ɗan wake mu muke yin su ko? To sai amma ba a ɗan wake a gurin, kaga yanzu mun yi asara wannan. Saboda ka manya-manyan gidajen abinci ba za su sai kuka ba. Ko za su yi kuka? So kaga ku masu neman kuka shikenan, ba kamfanin da zai zo su kuka, sai dai in magani zai yi. Misali, in ka gama cin abincin nan, za ka ga an ma wayo, sai a ce ma kana da zaɓi, kuma wallahi baka da zaɓi. Zaɓi ne amma an ja ma layi, dole sai ka zaɓi wannan. Sai a kawo ma banan drinks ko? Ga Mirinda, ga Pepsi, ga Coca-Cola, ga waye, ga waye, zaɓa. Sai mutum ya ce a kama waye, yana ganin ya zaɓa. Ba zaɓa kai ba. An ja ma layi ne, dole ka sha wannan. In ka isa ka ce a kawo min kunun zaƙi ko zoɓo. Ko ba ka ba ne? Ka gani, ka ga ashe yanzu abincin ma sai sun raba, kuma yanzu in ka ce a kawo ma zoɓo to baka waye ba. Ko ba ka ba ne? Kaga kawai saboda an nuna ma cewa Coca-Cola shine wayewa, amma zoɓo ba waye ba ne. Kunun zaƙi ba waye ba ne. Ka je hotel ka ce a kawo min rama. To ka gani, kuma yanzu akwai wanda zai ji rama yake sha'awa, ko ba ka ba ne? So ya ba za ci rama ba, ina sha'awar rama. Saboda in ka ci rama tattalin arzikinka zai ƙarfi. Tunda kai kake noma rama ko? A'a, ka ci abin da nashi ne. Wani zubin kazan ma daga can take, to kaga yanzu shine zai dinga samun kuɗi da kai kenan. Hatta abincin ma ya raba ka da naka, ya kawo nashi.
To haka in ka yadda ma kaga yanzu kaga kayan nan, duk ran da ka kuskura ka bi shi wajen kaya, to duk mai sana'ar kaya, telolin mu duk sun rasa aikin yi kenan. Yanzu telolin America su za su ci kuɗi da mu, tunda kayan su suke ɗinka ko. So hatta al'ada tana da alaƙa wajen tattalin arziki. In ka riƙe al'adar ka, to zaka ga abubuwan da kake buƙata kai kake yin su. Amma in ka ba al'adar wani, so abubuwan da kake buƙata shi zai ma, kaga yana amfana da kake. So makircin ba ƙarami ba ne, ba ƙaramin makirci ba ne. So da yawa muna wasa da al'ada, al'ada da ake cewa al'ada. Riƙe al'ada yana da alaƙa da tattalin arzikin ka karan kanka. Kana watsi da al'ada ka, sai ka komai naka zama bai da kima. Ko an noma ba wanda zai siya, babu kasuwa, saboda manyan-manyan kamfanoni ba su buƙatar shi. In ma sun yi, ba mai siya. An gane ko? Su wajibi ne mu san cewa boko daban, al'ada daban, musamman kuma a zo maganar addini. Allah samu dace. So rana ita yau muna cikin karatu, Allah ya babban malamin mu, limamin masallacin Khalid bin Walid rasuwa, Malam Murtaza, yau kusan sati ɗaya kenan. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya mai rahama. Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa wasi' mudkhalahu wa naqqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, wa abdilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi. Allahumma zid fi ihsanihi wa tajawaz an sayyi'atihi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.